Roki Ubangiji Allah, roki Ubangiji Allah, domin Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana idan muka rasa hikima bare mu roke shi, shine mai ba da wannan hikima. Roki hikima gun Ubangiji Allah, roki Ubangiji Allah zai ba mu hikima mu kuma kare wannan wata, mu kuma kare wannan lokaci. Duk wani abin da ba zai zama da muhimmanci a rayuwarmu ba, Ubangiji Allah ya taimake mu. Roki Ubangiji Allah ya taimake mu, ya taimake mu a cikin sunan Yesu, a cikin sunan Yesu. Ubangijin Allah, mun gode maka a cikin wannan zarafi da ka ba mu. Mun ji daga cikin maganarka, mun ba da gaske. Ubangijin Allah, muna roƙo ka ba mu hikima. Muna roƙonka Ubangijin Allah ka samu bunkasa rayuwar ƙauna da jama'a wanda suke kusa tare da mu su kuma gan wannan kaunan. Ubangijin Allah, muna roƙonka bari ka biya bukatanmu. Ubangijin Allah, duk wani abin da za mu yi shi ba tare da hikimanka a wannan lokacin ba, muna roƙo ka taimake mu. Ubangijin Allah, muna roƙonka wannan ceton ka fitar da mu daga cikin wani kangi, ka kuma kawo mu cikin wani hanya ne mai kyau. Bare Ubangijin Allah ka sa wannan ƙauna mu bunkasa shi a cikin sunan Yesu. Uba, muna ce maka mun gode. Idan kuma za mu bunkasa rayuwa wanda ba zai nuna wannan cetonka ba, ya nuna cewa a'a, mun tsuma ya kawo mu cikin wani yanayi, muna roƙonka ka raba mu da irin waɗannan ababe a cikin sunan Yesu.